Sannan annasku yana zuwa kuma da ma'anar wato ɗauke hukunci ɗin, irin wannan da muke magana a kai kenan. Sai dai shi irin wannan ɗauke hukuncin yana zuwa ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce wato annasku bi al-athqal ila wato al-akhaf. Na biyu shine annasku bil akhaffi ila al-athqal. Na uku kuma shine annasku bil musawi ila al musawi. Kashi nawa kenan? Kashi uku. Kashi na farko shine a yi daga sama zuwa ƙasa. Kashi na biyu a yi daga ƙasa zuwa sama. Kashi na uku shine a yi daga daidai zuwa daidai. Akwai na huɗu ne? Ai babu. Daga sama a zo ƙasa, daga ƙasa a je sama, da kuma daga tsakiya a tsaya a tsakiya. Wannan su ne guda uku ko? Duka ana samun su a cikin annasku. Bil afqali ila al akhaf, daga sama a dawo ƙasa. Allah yana iya hukunci yana da tsanani, sai Allah ya rage shi, sai a ce ya dawo mai sauƙi. Ana fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Muje.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Na'am.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Na'am. Na'am. Babu lokaci da za mu ta kawo waɗannan ayoyi. Waɗannan ayoyi suna cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce idan kun je jihadi mutum 20 za su iya tunkarar mutum 100. In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atain, za su iya tunkarar mutum 200. Kowane mutum ɗaya yana daidai da mutum 10 kenan. Wa in yakun minkum mi'atun, in kuma akwai 100, yaghlibu alfan min alladhina kafaru, za su yi galaba akan mutum 1000. Kowane mutum ɗaya yana daidai da mutum nawa? 10. Wannan shine hukunci na sama. Sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum, Allah ya rangwanta muku an dawo ƙasa. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san a cikin ku akwai masu rauni. Don haka daga yanzu fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain, daga yanzu idan akwai 100 za su yi galaba akan 200, ya zama kowane mutum yana daidai da nawa? Da biyu kenan. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain, in kuma mutum 1000 ne za su yi galaba akan 2000, kowane mutum ɗaya yana daidai da nawa? Mutum biyu. Da daga mutum ɗaya zuwa mutum 10, a mutum ɗaya fuskanci mutum 10, yanzu ya zama mutum ɗaya fuskanci mutum biyu. Yanzu daga al-athqal ilal me? Ilal akhaf kenan, daga sama zuwa ƙasa. Sai kuma misali na biyu shine daga ƙasa a koma me? A koma sama. Da hukuncin wannan azumi na Ramadana da muke ciki, da ba dole ba ne azumi. Idan kana so ka yi azumi, idan kana so kuma ka ciyar. Da haka ne kafin imanin ku ya ƙarfi.
Yawwa, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alal ladina yutiqunahu, har waɗanda za su iya ma in sun ga dama fidiyatun ta'amu miskin, kawai su ciyar ba sai sun yi azumin ba. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul la, wanda ya daure ya azumin yafi masa. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumin shi yafi akan ciyarwa, amma ba dole ba ne. Sai daga baya Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Daga yanzu kowa ya azumi. Wannan daga me aka, daga ina aka koma ina? Daga ƙasa aka koma sama. Daga shi ne sai almusawi bil musawi, shine ana daidai sai a kawo daidai da shi. Kamar yadda da Allah Maɗaukakin sarki ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah ne zuwa Baitul Maqdis, sai Allah ya ce daga yanzu fawalli wajhaka shatr al masjidil haram, yanzu kawai ka juya daga kallon Baitul Maqdis ka koma kana kallon al masjidul haram, ɗakin Ka'aba. Wannan daidai ne da daidai, kaga ba ƙasa aka koma ba, ba kuma sama aka haura ba. An fahimta? Wannan shine nau'ukan annasku guda uku da suke a cikin Alkur'ani. Sannan abu na gaba shine idan aka zo wannan annasku ɗin, Allah Maɗaukakin sarki, wato malamai sun yi saɓani kai akan shin Allah Maɗaukakin sarki yakan soke aya da aya ‘yar uwarta, ko kuma Allah zai iya sa a soke aya da hadisi ma. Ina fata an fahimta. Shin Allah zai iya sa a soke aya da hadisi ko babu? Wannan saɓani ne mai ƙarfi a tsakanin malamai. Mafi yawan waɗansu malamai suka ce Allah yana iya sa a soke aya da aya ‘yar uwarta, yana iya kuma sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta harshensa sai a soke wata aya. Suka ce yanzu a cikin Alƙur'ani da muka karanta da Allah Maɗaukakin sarki ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Me ya soke wannan? Ai ba a cikin Alƙur'ani ba ne. Ayoyin da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani na gado bai ce ya soke wancan ba. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala wasiyata liwarith, daga yanzu babu cin gado, ai babu wasiya ga wanda zai ci gado. Kaga sai zama da shi ne ya goge wancan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, hadisi ko sunna ba zai taɓa iya goge aya ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Khairin minha ko ita ce aya da ta fita, aw mithliha ko ayan da take kwatankwacinta. Hadisi zai zama mithluha? Bai zama mithluha ba in ji su. Mazancin da ya fi rinjaye shine da hadisi da aya duka daga wurin Allah suke. Aya ta zo daga Allah kai tsaye cikin Alkur'ani, hadisi ya zo daga Allah amma ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne da ba gaskiya ba. Duk abin da Annabi ya faɗa ai Allah ne ya ce ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanne ne wanda idan ka ƙaryata baka kafirta ba? Kowane ɗaya ka kafirta idan ka ƙaryata, ko ka ƙaryata Allah ko ka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka hukuncin su ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da damar da Allah zai iya bashi ya ce ya soke wata aya in dai yadda Allah ya gaya masa ya faɗa kuma ya inganta, to wannan ya tabbata kamar yadda muka ji wannan.